Sha'anin manzan Allah, to akwai abin da kwata-kwata ma ba a shige shi ba. Me yasa? Allah ya ƙura maleji a sha'anin manzan Allah. Duk wanda kaga ya fuskanci wannan janibin da girmamawa da mutuntawa, to wani zaɓi ne wanda Allah ya zaɓe shi a cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Ba abun mamaki ba ne idan ka ji wani yana kai duka ta yadda ake ji a kan sha'anin manzan Allah, ka ji ana faɗar wasu abubuwa wanda kai ba zai iya ɗauka ba. To idan ka kalli haka, to ka kalli tanadin da Allah yi a wuta da aljanna. Idan ya zamana za a ƙyala kowa ya fahimci lallai annabi shine komai, to ita kuma wuta ya za a yi da ita? To ‘yan uwa, na shigo na ga na ji ana ta magana akan Shehu Ibrahim. Jama'a, lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kano, ba ƙur'ani ya zo mana da shi ba, saboda a cikin Kano akwai mahaddata kafin Shehu Ibrahim. Ba littattafai ya zo da shi ba, kamar ɓangaren abin da ya shafi hadisi, akwai masanan hadisan na gaske. Ɓangaren fiƙihu ba da wannan ya taho ba, sai ya taho ta wata siga, wato sai ya zo mana da manzan Allah. Har yau mutanen Kano ba da komai ake kama su ba, da annabi ake kama su. Me yasa? Kakanninmu da iyayenmu sun narke a sha'anin manzan Allah. Duk abin da Allah ya yi a duniya wanda za ka so, akwai iya gejin da za ka kai a san wannan abin, to kuma sai yiwu baya san. Idan mace ce, da zarar an aure ta, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, to sai ka ji kuma yanayin son ya ragu. Idan riga ce, da an fara sa ta ana wanke ta, ana wanke ta, to sai a ji ta washe ka, daga ƙarshe ma har kyautar ta kake yi. Idan gida ne ma haka, komi amma ban da manzan Allah. Idan kai step ɗaya a janibin inda za ka ji ƙaunar manzan Allah, to gobe so kake ka taka na biyu, jibi so kake ka taka na uku, gata so kake ka taka na huɗu, kuma haka abin yake ta tafiya. ‘Yan uwa, wannan annabin namu shi Allah yake kallo, ba sallah Allah yake kallo ba, ba azumi yake kallo ba, ba aikin haji yake kallo ba. La ilaha illallahunka in ba Muhammadun Rasulullahi, Allah ba zai karɓe ta ba. ‘Yan uwa, wannan annabi ko da wasa ka girmama shi, sai Allah ya ma baye-baye, ballantana ka yi da gaske. Yau wafatin Shehu Ibrahim shekaru ne da dama, amma inda ka san yau ya zo Kano, kullum abin wato daɗa ƙaruwa yake, ba don komai ba, abin da magana ɗisin da yake cikin zuciyarsa na san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa, ina jan hankalinmu mu lazamta, mu lazamci ta yaya zami mu ƙaru ko kuma mu ƙara wa zukatanmu ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana wata baiwa, baiwar da Allah ya yi mana sai ba mu wani abu. Wannan abin da ya ba mu wato hanya ce sassauƙa, kuma ba kowa Allah yake bashi ita ba, shine salati gare shi. Uwa, wannan layin Na yin masa salati ƙwaya ɗaya tal idan ka yi, shi ne ka ce, ba ina nufin fa salatul fatihi ba, ba ina nufin salatin sabiƙi ba, a'a, salati ƙwaya ɗaya, kamar ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ka in ka ce wa sallim ɗin ma ka ƙara wani abu. Allahumma salli ala Muhammadin iyanan tal, to Allah zai ma 10. Kuma bayan ya yi ma 10, zai goge ma munanan ɗabi'o'in.